Mu kuma mun riga mun gama shirin mu, har kayan da zan sa an gama. Bikin ma bai fi sauran sati ɗaya ba. Rana ita yau za a yi ball. Za a fara biki kawai. To yanzu zancen da nake yi dai an fasa biki. Ta kuma wannan dalilin ne yasa aka fasa na test. Kin ga da a ce mun yi test ɗin tun kafin a yi aure, tun kafin ma a kai lefe a fara wannan dogon magana, kin ga abin ba zai yi zafi haka ba. To kin ga yarinya yanzu ita ma tana ta hankalinta a tashe, ta shiga damuwa sosai. Ta shiga damuwa, ta samu matsala. Ga iyayenta, ga 'yan unguwarsu su ma ana musu habaici da wasu maganganu, an kawo kayan ƴarta an karɓa. Ko da bidiyo ne a TikTok ba wai na maganar aure ba, za ki ji an ce ai ƙarya yake, auren ƙarya, ko kuma a ɗau hoto na a yi posting a Facebook a ce wannan yaron ya zo yana cewa zai yi aure, ku gan shi ɗan yaro ne shi, wa zai mai aure, ƙarya ake yi ai kaza kaza kaza. To shi ne babbar damuwar. To kuma yanzu ga abin da ya zo ya faru, ko me za ka faɗa mutum ba zai taɓa yadda ba. Sunana Aliyu Abubakar, wanda aka fi sani da Ali Shu. Abin da ya faru da ni shine, na kai kuɗin aure da abubuwa, to sai da bikin ya rage sauran wata ɗaya aka ce mu je mu yi test, mu je mu yi test ɗin da ake yi na aure genotype. To ni ba a garin da nake ba, ina Lagos. Sai ta je ta yi nata, ni ma sai na je na yi nawa. Sai jinin mu gabaki ɗaya ya zo AS da AS, da nawa da nata duk ya zo ɗaya. To tun a lokacin babana ya ce ba za a yi aure ba, a bari a haƙura kawai saboda haka. Ni kuma na dage a yi, a yi, ina so a yi, na dage, na dage sai an yi. Sai ya ce to shikenan ya bari a je a yi. Still dai kafin a yi haka sai ta je ta ƙara yin test ɗin, ni ma na je na ƙara yi, ya ƙara zuwa AS ɗin. Sai ya ce to mu haƙura, na ce a'a ba za a haƙura ba. Ya ce to mu je mu yi auren mu, amma shi babu ruwansa. In biki ya zo kawai zai ba da sadaki, amma sauran abubuwan gaba ɗaya sai na nema, tunda ya gaya mun na ƙi ji. Na ce na yarda a haka. Sai na gama haɗa lefe na, aka je aka kai lefe. Aka je aka kai lefe, to akwai wasu kuma ƴan uwanmu ne sun yi test ɗin kafin auren, amma ba su bayyana ba, su fito sun faɗi sakamakon test ɗin nasu ba har suka yi aure. To sai da suka yi auren sun haifi 'ya'ya biyu, ɗayan ya mutu ba ma a san me ya same shi ba ya mutu. Na biyun shi kuma suna zaune saboda sanyi ne yanzu. Suna zaune sai jikin ɗan ya fara kakkaryewa haka.
Kamar ya karyewa?
Ya karye kamar sikila, kin san sikila haka take, jikin mutum za ki ga yana kumbura. Kamar dai haka, kin san ba ƙwari da ƙashinsu ba. To sai yayata ta kira ni take ce min ka ga shawarar da zan baka, ka haƙura. Auren nan ko ran ɗaurin auren ana fasawa, wasu masallatan ma ba sa ɗaura aure sai an kai wannan takardar test ɗin. In ya zo daidai abin da ake so to za a ɗaura aure. In bai zo ba to ba za a taɓa ɗaura aure ba. Na ce to shikenan, yanzu ya kike gani? Ta ce kawai a haƙura a je a karɓo kayan nan, akwai wata yarinya Amira. To ita kuma yarinyar irin tsohuwar budurwa ta ce haka tun ta yarinta dai. Dan lokacin da aka fara zancen wannan auren ita bata fi shekara 14 ba. To ita ma tana so na, ta ce ba za ta yi aure ba sai na zo kaza kaza kaza. To ƴar unguwarmu ce dama, sai yayyena da yayyena da matar babana sai suka je suka sami iyayenta suka gaya mata to ga abin da ya faru, amma za a je da ita a yi test ɗin. In aka yi test ɗin abin da ya bayar shi kenan, sai a karɓo lefen wancan da aka kai wancan gidan da aka kai lefe a kawo mata lokacin biki ya yi. Saboda bikin an yi irin posting ɗinsa a social media. Kowa ya gani, mutane TikTok ko ina ya zaga. To tun a nan bikin wasu suna cewa ƙarya ne saboda ai na yi yaro ba za a yi min aure yanzu ba, wasu kuma suna cewa da gaske ne. To
To kai shekarar ka nawa yanzu?
Ni yanzu gaba ɗaya shekara ta 22 yanzu. Lokacin da aka yi kuɗin auren ko aka fara zancen auren ban fi 19, 20 ba.
Kuma kai kana ganin za ka riƙe mata da kanka ko iyayenka ne za su riƙe maka ita?
Zan riƙe mata da kaina mana. Ai ni na zo na ce ina so. Na kawo babana na ce baba ga shi, ya ce to ya kake gani? Na ce kawai a je a kai kuɗi. Ya ce to shikenan. Ya shige min gaba tun daga farkon abun har izuwa ran da aka yi test ɗin shi a kai yake. Kuma ya riga ya gama shirya duk abin da nake so da kan lefe komai shine a tsaye a kai. Shi yake min komai har izuwa lefen. Sai da ya zo na ce mai ni fa na yarda sai an yi bikin nan ko a ya ne. Ya ce to daga yanzu shi ya cire hannunsa, babu abin da zai sake mun. Tunda dai na ce ya yi, amma zai ban sadaki in biki ya zo.
Na ce to shikenan, na yarda.
To ya ita Amira?
To ita da aka je aka yi test ɗin, still suka je da ita da yayata da matar babana, da aka je aka yi test ɗin sai ya zo a AS. A ranar sai suka ƙara zuwa wani asibiti, shi ma da aka yi shi kuma irin sun je da yawa, kowa da kowa an ce a mai, sai aka samu matsalar still sai ya zo AA. To ni da aka kira ni aka gaya min, saboda ni so nake a yi bikin anyhow kawai, ba ruwana da zancen test ɗin, sai na samu babu na ce mai kawai ai ita AA ya zo, don haka biki. Yace to shikenan, dama ni a Lagos nake. Sai ya ce to ka shirya ka je gida kawai a je a ci gaba da shirin biki. Na ce to. Kafin in zo Kano ina hanya sai matar babana sai suke magana da ita. Take gaya mai ai da farko AS ya bayar da biyu kuma na biyu kuma AA. Sai ya ce to shikenan, ba matsala, idan na zo ya kwatanta min wajen wani a Kano guda, ya ce to sai mu je a sake yin test ɗin, duk abin da ya bayar da shi za a yi aiki, shine na uku kenan. Ya ce to shikenan. Da na zo, ran da na zo ina zuwa na ɗauke ta muka je aka yi test ɗin. Ina ɗaukar ta, abin da ya ƙara fito da shi still ya ƙara fitowa a AS natan. Aka ce sai washe gari za mu zo mu karɓa. Da ni da abokina sai muka je muka karɓa. Sai muka je muka karɓa, shi ma ya zo AS ɗin. Na kirawo shi na gaya mai, ya ce to shikenan, a haƙura a bar abin nan. Tunda dai ga abin da yake faruwa. To dama akwai wata ƴarsa ce, ƴar gidan babban wansa ce. Ita ce ƴa auta a gidan. Ka je ka neme ta. Dama tun farkon wancan magana ya ce to in je in neme ta, in auren ne bana so a fasa, in je in neme ta a yi test ɗin. To ita kuma bata ƙarasa karatu ba, ta kandi ba. Kin ga dole dai auren za a iya kai shi wani lokaci. Domin kuma a yanzu lokacin da aka sa ni na dage a yanzun da aka sa a yanzun za a yi. Sabida abu ya zaga social media, kowa yana jiran ya ga yanda za a bi.
An ɗaura
To mu kuma mun riga mun gama shirin mu, har kayan da zan sa an gama. Bikin ma bai fi sauran sati ɗaya ba. Rana ita yau za a yi ba. Za a fara biki kawai. To yanzu zancen da nake yi dai an fasa biki. Ta kuma wannan dalilin ne yasa aka fasa na test. Kin ga da a ce mun yi test ɗin tun kafin a yi aure, tun kafin ma a kai lefe a fara wannan dogon magana, kin ga abin ba zai yi zafi haka ba. To kin ga yarinya yanzu ita ma tana ta hankalinta a tashe, ta shiga damuwa sosai. Ta shiga damuwa, ta samu matsala. Ga iyayenta, ga ƴan unguwarsu su ma ana musu habaici da wasu maganganu, an kawo kayan ƴarta an karɓa. Wasu ba su san dalilin da yake faruwa ba. Su ma 'yan social media ko me za ka faɗa musu ba za su taɓa yadda ba. Za a ce daman kawai ƙarya ne, ana musu wasa da hankali, saboda anko kowa ya yi anko. Ni daman ba gani ake sosai ba tunda ba a garin nake ba. Sai ran da na zo sai na yi shekara ɗaya ma a Lagos, ni ban zo Kano ba. To duk abokan namu gaba ɗaya ba sanin su ne ba. Kawai dai abin mu ya zo, kowa yana nuna farin cikinsa, yana posting, ana yin bidiyo na inviting ɗin nan. Ana inviting, a sa invitation da hotona da hoton yarinya, ana ta gayyata, ana ta gayyata. To
To kai wace irin damuwa ka shiga?
na shiga damuwa sosai saboda maganganun mutane ma kaɗai ya yi yawa akan abun. Ko da bidiyo ne a TikTok, ba wai na maganar aure ba, za ki ji an ce ai ƙarya yake, auren ƙarya, ko kuma a ɗau hoto na a yi posting a Facebook a ce wannan yaron ya zo yana cewa zai yi aure, ku gan shi ɗan yaro ne shi, wa zai mai aure, ƙarya ake yi ai kaza kaza kaza. To shi ne babbar damuwar. To kuma yanzu ga abin da ya zo ya faru, ko me za ka faɗa mutum ba zai taɓa yadda ba.
To kun kai shekara nawa da ita kuna soyayya?
Mun kai shekara 4 da ita haka, har uku.
To ya aka yi kuka haɗu?
To mun haɗu da ita ne, akwai ni ba a nan garin nake ba, ba wai free haka muka haɗu da ita ba. Akwai wata bestie na ta yi status ɗinta a WhatsApp, na ce ya aka yi wannan fa, shi ne ta bani number ta haɗa ni da ita, muka fara magana da ita a matsayin friend, aboki. Muna magana da ita haka sai muka fara soyayya da ita. To irin cikin azumi ne zuwa sallah sai na dawo gida. Da na dawo gida na je gida na same ta da iyayenta, da zan tafi na gaya babana zan je zance, ya ce to shikenan. Ya ɗauko kuɗi ya bani, ya ce to Allah ya tsare kaza kaza. Da na je na dawo na zo na bashi labari, tun daga nan ya san zancen auren. Sai da muka je na koma Lagos ba tsakiyar a tsakanin ƙaramar sallah da babbar sallah, sai wani irin a tsohuwar unguwarsu yake iya ce mata irin budurwa ta haka waye, sai ya zo gidansu ya sa mahaifiyarta yake cewa yana son ta. Kuma in ya je ya sami iyayenta maza da magana za su amince. Tunda shi ɗan unguwa ɗan gida ne an san shi, kawai za a amince a ce zai nema. Sai ta gaya tana kuka tana damuwa, ya aka yi, me ya faru? Tana gaya mun ai aure za a yi mata wallahi kaza, kuma ni take so shi ita ba ta so. Nace to sai abban ya ga irin na ina damuwa, ya ce me ya faru? Tunda a Lagos ɗin tare muke da shi a shagon sa. Yace me ya faru? Nace ai baba kaji kaji. Yace to ai wannan mai sauƙi ne, yanzu me kake so? Nace kawai a je a kai kuɗin nan ko shekara nawa ne a sa.
In dai an kai kuɗin shikenan, kaga an san ina ciki. Ya ce to shikenan, ba matsala. A lokacin in ya kira irin kamar ƙanin babata ko dangi na haka, za su ce su ai yaro ne, ba za a mai aure ba yanzu, me haka kaza kaza. Kawai sai ya samu mijin yayata da abokansa, kawai sai suka je suka samu ita dangin ita budurwar tawa. Sai suka magana da su, aka kai kuɗin aure lokacin. Aka ce to shikenan, an ba da ƴa, an karɓi kuɗi, shikenan. Sai muka zo muka cigaba da soyayya da su. Bayan shekara ɗaya sai na zo, to ita kuma waccan yarinya Amira da na baki labari. Kuma tana ta hankalinta ya tashi, tana ta suma haka, tana ta damuwa.
Har da su suma.
Eh, tana ta damuwa sosai sosai, kowa duk unguwar ba wanda bai sani ba. Ni ma dama ba ganin nake ba sani ba, sai da na dawo ƙanwar babata tana zuwa gidanmu tana irin faɗa, ai an yaudare su kaza kaza, ba a gaya ba, a shawara da su ba, za a yi aure. To ni kuma lokacin ban taɓa zuwa gidansu na ce ta fito ina son na magana da ita ba. Kawai sai dai irin mu haɗu a layi, tunda unguwarmu ɗaya ne, kuma ita a wani lilo muka haɗu da ita. Sai dai kawai in je unguwarsu.
Kamar yaya lilo? Lilon soyayya ne ko kuwa?
Lilon sallah, yanzu ana sallah ana zuwa. Ana zuwa a yi irin lilo ana wasa haka, kin san shagalin sallah. To a nan muka haɗu da ita da ni da wani abokina muka je, sai dai mu dinga haɗuwa kawai a bayan gidansu ko a wani guri, tunda mun yi islamiyya ɗaya da su. Sai dai mu dinga haɗuwa a bayan gidansu ko a wani guri dai, kuma in an zo a gidansu an ganta za a kore ta. Kin ga babu zancen aure a cikin wannan abu. Kawai dai mu ne muke yin namu. To shi yasa ko lokacin da za a kai kuɗin auren ba ma a kawo ta a cikin lissafi ba. Ba a kawo ta cikin lissafi ba, tunda ita ba wani zance aka, kawai sallar ce da babbar da sallar da ta zo na sai mata takalmi. Aka tambaye ta a gida waye ba ta takalmi, ta ce na ƙawarta ne ta karɓa kaza kaza. Da bincike ya gano sai aka gane ni na kawo mata, sai aka je gidanmu aka tambaya. Sai aka ce tabbas ni na kawo takalmin. Aka ce to shikenan, ba matsala. To tun daga nan iyayen suka sani. Amma ni lokacin muna soyayya da waccan ɗin. Kuma a tsakanin nan ni daman bana garin, a tsakanin nan kuma aka je aka kai kuɗin wannan ɗin. To shine abin da ya faru.
To wace shawara za ka ba wa waɗanda ba sa test tun farko suke fara soyayya har a kai kuɗi?
Shawarar da zan ba su shine daga sun fara soyayya ana sa ran aure, to su samu su je su yi test saboda san me suke yi. In ba haka ba, in dai lokacin nan ya zo, to dole za su shiga irin matsalar da muka shiga.